Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar duka yau duka gobe shi ke sa baƙin ba'auzini yin tawaye, don kuwa masu sana'ar gawayi sun ɓulla suna kokawa kan yadda ake nuna musu wariyar launin fata dangane da dokar nan da ta hana dakon gawayi daga dazukan jihar Kaduna. Turnuƙu faɗan Iblisai, wasu ƙatti 'yan gida ɗaya sun fuskanci tuhuma a gaban alƙali bisa zargin yi wa wata mata taron dangi, har ma ake zargin guda daga ciki ya cizge wa matar hanci, kuma an nemi gutsuran sama ko ƙasa an rasa. Kwaji yadda batun katange ƙasar nan ke ci gaba da fuskantar suka daga masana da ake ganin cewa kamata ya yi gwamnatin ƙasar ta mai da hankali wajen kawo ƙarshen matsalolin da suka yi wa ƙasar ɗaurin demin minti. Yayin da a hannu guda ƙungiyar matasan ƙasar nan ta ɓulla tana nuna rashin jin daɗinta kan yadda manyan ƙasar nan ke yin kane-kane kan duk wani abu da ya tunkaro su, watau dai abin nan da ake cewa raƙumi ya shanye ruwan 'yan tsaki. Waɗannan duka da ma wasu daɗaɗɗen rahotanni na nan tafe duk a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa a yau. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Haruna Ibrahim Idris ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka, da masu salon magana kan ce ka sha kallo. Za mu yaye labulen shirin na yau ne da batun masu sana'ar gawayi a nan Kaduna da suke kokawa kan yadda suka ce ana nuna musu wariyar launin fata dangane da yadda ake shigo da gawayin cikin gari daga dazukan da ke faɗin jihar Kaduna. Malam Abdullahi Muhammad Sharif ɗaya ne cikin masu sana'ar gawayi a nan Kaduna. A zantawarsa da filin Inda Ranka ya ce a duk shekara ne suke sabunta rajistar wannan sana'a da suke gudanarwa, sai dai abin ya zo musu da cikas, ko kuma mu ce sabon salo a wannan shekara.
A duk lokacin da aka ce shekara ta kai ƙarshe, ana renew ɗin registration na wannan ɗaukan kayan gawayi da muke kusan 40,000, wani lokaci a ce mana 50. So a yanzu shekarar nan da ta wuce mun biya naira 40,000 40,000. Kuma yanzu muna watan 8 sai muka ji wani sabon doka cewa an dakatar da shigowa da gawayi a wannan jiha. Bancin wancan kuɗin rajistan ba ta riga ta yi expire ba, tunda sai watan 12, watan 12 muke renew ɗin rijista. In naira 10,000 ake amsa duk mota ɗaya sai ka biya. To kuma a state government receipt za su rubuta ma naira 1,000, sai kuma a ce ma wai POS wani ƙaramin receipt shi kuma 500. Abin da muke gani kenan, amma kuma za a san mana kuɗi sama da naira 4,000, 5,000. Sai kuma wanda ka gama da su ka biyo hanya, sai dai ka ga 'yan sanda sun sama wawa kamar ka ɗauko cocaine ko wiwi, tabar wiwi ko bindigogi. Kuma alhalin malaman daji sun gama ansan wannan kuɗin. 'Yan sanda kuma sun zo sun tare ka sun sa ma wawa. Wani ma zai ɗauki gora ya buga ma in hannunka na waje in baka sa mai kuɗin nan ba in yana kusa da kai.
Shi kuwa Ibrahim Usman faɗi yake ba su da wani abu da suka dogara da shi a wannan lokaci da ya wuce wannan sana'a ta dakon gawayi, da yake fatan ganin gwamnati za ta tallafe su a matsayinsu na matasa don gudun faɗawarsu abin da ba shi kenan ba.
Muna roƙon gwamnati da irin abubuwan da suke faruwa, watakila sun sani, watakila kuma ba su sani ba. Saboda duk abin da aka ɗauko, mu dai masu biyayya ne ga gwamnati. Amma daga bisani kuma ya muke gani abin ya yi yawa. Mu ba haramtacciyar sana'a muke ba, domin muna biyan duk wani haraji da gwamnati ta tanadar. Tiket ana ba mu kuma muna siya daga na gwamnati zuwa na union. Lokaci guda yanzu sun zo sun kulle hanya a matsayin cewa gwamnati ta sa a rufe wannan hanyar.
Haƙiƙanin gaskiya, ban da wata sana'a da ta wuce wannan da shi nake ci, in ciyar da iyalaina, har ma in taimaka ma maƙotana da sauran 'yan uwa. Dalilin da ya sa kenan muka fito domin mu bayyana kokenmu ga gwamnati, in ta sani, in ma bata sani ba, mu dai mun fito muna neman a duba a yanda muke da iyali, muna da 'ya'ya, an hana mu wannan sana'ar. Kaga ba mu san sana'ar da za mu yi ba, a'a, ta'addanci ake so mu shiga, mu ma mu koma yanda 'yan ta'adda suke yi, ko kuma a'a, ana son a ƙarfafa mu a matsayin mu na matasa wanda har muna iya dogaro da ƙafafuwanmu kuma mu taimaka wasu.
Ko da yake dai ana ganin cewa masu uwa a gindin murhu na ci gaba da shigowa da gawayin cikin jihar, da wasu cikin masu sana'ar ke ganin cewa ma damar abin daga gwamnati ne, to kamata ya yi a ce dokar ta shafi kowa, ba wai a bar wasu na ci gaba da shigo da gawayin ba. Kamar yadda Anas Shu'aibu, ɗaya cikin matasan da ke wannan sana'a, ya bayyana wa filin Inda Ranka, da ya ce suna biyan ƙungiyar masu sana'ar gawayin duk wani kuɗi da ta ƙaƙaba musu, amma su ba su ga amfanin ƙungiyar a gare su ba.
Mu wannan sana'a da muke da ita muka dogara. Akwai waɗanda suke zuwa su ɗauko kayan a ta hanyar da bai kamata ba. In sun fito da kayan sai a ce musu su suna da uwa a gindin murhu suke wucewa da wannan kayan. Mu kuma kayan 'yan uwanmu da aka ansa, an anshi kayan uwanmu. Akwai wanda an sauke kayan shi buhu 9, an anshi ₦50,000 a hannun shi. Duk wannan kuɗin ina aka kai su? Kuma kayan mu da ake ansa an aje su a ƙasa. In an ce gwamnati ta yi banning ɗin abu, ai an san cewa kowa da kowa ne. Ba wai a ce an ware wasu 'yan tsiraru daga ciki ba, wasu za su iya wucewa, wasu kuma an ce an dakatar da su. Wannan ƙungiya mu dai muna ganin ta a rubuce a takarda ne. Akwai harajin da muke biya a cikin wannan ƙungiya, saboda duk in muka ɗauko kaya duk wucewa sai mun ba da ₦4,000. ₦4,000 nan da ake ansa a hannun ba mu sani ba yana zuwa inda ya kamata ya je ne ko baya zuwa. Abin da na sani a ƙungiyance, in ka ɗauko kaya sau ɗaya ka sayi rasit sau ɗaya, ka riga ka siya ne, amma duk in ka je ka dawo kuma sai ka ƙara siyan wani rasit a hannun wannan ƙungiya. To mu ƙungiya kamata a ce ƙungiya ta taimake mu, ba wai ta ce wai mu tana komawa da mu baya ba. Ba mu san amfanin wannan ƙungiya ba, saboda wannan ƙungiya ba abin da take mana. Mu dai mun an sa mu dai a cikin ƙungiya, muna ƙungiya, kuma in abu ya faru ba wani ɗan ƙungiyar da za ka gani da sunan ya zo ya taimake ka.
Ko da yake dai gwamnati ta daɗe da sanya wannan doka, tuni dai zarge-zarge sun yi nisa da ke nuna cewa wasu cikin mahukunta a ma'aikatar muhalli, musamman sashin da ke kula da gandun daji a nan Kaduna, da kuma shugabancin ƙungiyar masu sana'ar gawayin sun haɗe kansu waje guda, inda suke ci gaba da cin karensu babu babbaka, tare kuma da tauye wasu. Sai dai ko da muka tuntuɓi shugabancin ƙungiyar, sakataren ƙungiyar ya musa wancan zargi, tare da alkawarin yi mana cikakken bayani dangane da zargin, sai dai mun yi ta tuntuɓarsa, amma har zuwa lokacin haɗa wannan shiri ba mu ji daga gare shi ba. Za kuma mu ci gaba da turawa har zuwa lokacin da za su magantu, musamman ma da gwamnatin Kadunan ke faɗin cewa tana yin komai ne don inganta rayuwar al'ummarta. Ko da yake a iya cewa a yayin da wayancan matasa ke kokawa kan yadda ake ƙoƙarin hana su neman abin da za su kai bakin salati, da muka jiyo ƙungiyar matasa ta ƙasa ta ɓulla tana faɗin cewa bata san ranar da manyan ƙasar nan za su sake wa matasan ƙasar mara su yi fitsari ba. Batu ake dai na taron da aka gudanar na jigajigan yankin Arewa da masu mukamai a gwamnatin ƙasar suka fito suna bayanin irin ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ke yi, musamman ma a yankin Arewa, da muka ji mataimakin shugaban ƙungiyar matasan na ƙasa reshen Kaduna, Comrade Zailani Adamu Eje Musa, na faɗin cewa a duk bayanan da suka gabata wajen wannan taro, ba su ga wani abu da matashin Arewa ya amfana da shi ba a wannan gwamnati, banda hallaka matasan da ake yi da sunan yaƙi da 'yan ta'adda.
Idan an ce an zo an haɗa arewa haka, muna expecting a ce shugabannin matasa suna wa'annan wuraren, matasa wanda aka san suna wakilin matasa a wannan ƙasan, most especially ta fannin arewa. Ya kamata a ce mun gansu sun fito mana da matsalolin matasa da kuma yaya za a yi a kula da matasa, a taimaki matasa, amma ba mu ga wannan sashin ya fito ba. Bayan da za a yanzu a ce ina shekara 30 da wani abu, a ce zan zo ina magana kan matsalan wanda yake shekara 50 ko kuma matsalan wanda yake shekara 10, 15.
Ba tare da na tuntuɓe shi ko ba tare da na sa shi a cikin tsarin yadda za a yi a tattauna matsaloli da kuma yadda za a samu mafita. Duk wannan harkan banditry na kidnapping da ake yi na ta'addanci, duk yawanci za a ga matasa ne ke ciki. Duk waɗannan abubuwan da ake ji na sace-sace, sare-sare, duk matasa ne. Kuma me ke haifo wannan abin? Rashin abin yi. Wannan abin da aka yi, ni ban ga alaman abu ne da aka ɗauko na ƙare harkan ta'addancin nan ba. Don mu duk lokacin da muka ga aka zo aka kashe wani matasa ko aka zo aka salwantar da rayuwansu, ba wai daɗi muke ji ba, because bayan da za a ce yau an haifi mutum ya tashi ya fara ta'addanci, yanayin rayuwa ne da tsarin da ya zo ya gani da ya rashin juriya ko rashin ilimi ko yankin da ya samu kanshi, yanda ya ga ake gudanar da tsari a wurin, shine za ga abu ana bi. Bature na cewa, "If you cannot beat them, you join them."
Mataimakin shugaban ƙungiyar matasan ya ce kamata ya yi gwamnati da jagororin Arewa su mai da hankali wajen farfaɗowa da kuma samar da wasu kamfanoni da za su taimaka wajen kau da hankalin matasan arewacin ƙasar nan daga zaman banza da ke jefa su abin da ba shi kenan ba.
Bayan da za a yi kana gari kamar Lagos, kana gari kamar Port Harcourt, a ce kana yawo za a ga factories ana placing signpost ne wanda za a ce da ka zo kai aiki a factory kaza za a biya ka 30,000, 50,000, amma ba kamfanoni, ba factories, ba abubuwa da ke ma aiki a nan arewan da matasa za su to su yi engaging. Idan ma ka yi karatu, ba wurin aiki. Idan ma aikin hannu ka koya, wani aikin hannu kake yi da wani baya yi? Mutane nawa ne suke da kuɗin da za su ce za su samu kowane masu aikin hannu ana amfani da su da za a samu abin da ake so? Ba zai isa ba, ba zai yiwu ba. Gwamnati dole ta shigo ciki. Idan da za a kawo yanda za a tada irin wayannan factories a gina wasu, ina ga da zai taimaka. Za ga matasa sun kai 40,000 da ke aiki a irin wayannan wuraren. So a ce an janye matasa 40,000 ba ƙaramin namba ba ne. A samu irin wayannan abubuwan, a sa matasan nan noman nan ya zama musu kamar dole. Muna so ne matasa su buɗe idon su, su san menene ya dace, saboda in lokaci ya zo su san shugabannin da za su zaɓa saboda su neman ma kansu mafita. Wayannan kuma gwamnatin ba wai ba su yin abin da ya dace ba. Kamar shugaban ƙasa, ba lokacin da yake ba gwamnoni kuɗi, ba lokacin da gwamnoni ke ba ciyamomin ƙaramin hukumomi kuɗi kamar wannan lokacin. So mu matasa, mu kuma me muke yi na kallon yadda suke gudanar da shugabancin su? Shin idan ba ƙorafi, that means mun ji daɗin yadda abubuwa ke tafiya kenan? In kuma akwai ƙorafi, menene muke yi akai?
Comrade Zailani Adamu Eje Musa kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar matasa na ƙasa reshen Kaduna, dangane da taron da wasu jigajigan gwamnatin ƙasar nan suka ɓulla suna bayyana irin ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ke yi. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da aka samu wani matashi da yin kukan kura tare da yanko tsabga yana yunƙurin zana wata ma'aikaciyar jinya a birnin Damaturun jihar Yobe, don kawai yana zargin ta yi shakulatin ɓangaro da mara lafiyan da ya kai asibitin. Wakilinmu Yusuf Ali Abdallah na da cikakken wannan labari.
Rundunar 'yan sandan jihar Yobe, ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan mai suna SP Abdulkarimu Dungus, ya bayyana cewar a yanzu haka tuni rundunar 'yan sandan ta samu nasarar sabki wannan mutum mai suna Usman Ahmad mai shekaru 40 a duniya da ake zargi da ɗaukar tsabga ya kuma yi ƙoƙarin zane wata ma'aikaciyar jiya a babban asibitin Yoban, wai don kawai saboda ya zarge ta da yin sakaci da ƙin kula da ɗan uwansa wanda ya kashe magashiyan asibitin yake kuma neman kulawar likitoci. Rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa ko da shi wannan matashi ya zo asibitin, ya iske cewa malamar jiyar tana duba wasu marasa lafiya ne daban, lamarin da ya sanya bata ba shi kulawar da ya dace ba. Shi kuma ya fusata tare da fita waje, ya kuma tsinko da ribejiya tare da cire ganyenta, ya zabi tsabga mai zafi kanta. Sai dai tun kafin ya hauta da duka, wasu maza da masu gadin asibitin suka yi ta maza tare da damƙe shi. A yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda na jihar Yobe, CP Emmanuel Ado, ya gargaɗi al'umma da su daina cin zarafin ma'aikatan asibitin, tare da yin alkawarin cewa za su gurfanar da shi wannan mutum da suka kama a gaban alkali da zarar sun kammala bincike.
To Allah ya kiyaye. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke sauraro da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio Kaduna, muryar jama'a, da ke yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 92.9 a zangon FM. Kazalika kuna iya sauraron mu a duk inda kuke a yanar gizo, wato intanet, a www.freedomradionig.com ko a dandalin sada zumunta na Facebook a Freedom Radio Kaduna. To barkanmu da dawowa, shirin zai ɗora ne da batun taimako A daidai wannan lokaci da ake ganin taimakon ya yi ƙaranci, wasu ma gani suke a yanzu ta kai ta kai kawai. A kuma irin wannan lokaci ne aka samu wata gidauniya ƙarƙashin Alhaji Nura Ismail da aka fi sani da Gwaska da ke yankin Hayin Ɗanmani, da gidauniyar ta kai tallafi a wasu daga cikin asibitocin Mando, Rigacikun da kuma Maraban Jos, duk a ƙaramar hukumar Igabi, don rage wa marasa lafiya raɗaɗin halin da ake ciki a yanzu. A jawabinsa, shugaban gidauniyar ya mana ƙarin haske kan wannan tallafi da suka kai.
Wannan shine na farko da muka kawo ziyara wannan gari na Afaka, kuma wannan asibiti. Wanda foundation ɗinmu, mu duba marasa lafiya, mu ga wani hali suke ciki, mu ga wace irin gudunmawa za mu bayar. Wannan an fara, kuma insha Allahu za ku sake ganin mu nan ba da dadewa ba. Kuma maganar sola da kika, insha Allahu za a sa muku ita. Bakin gwargwado iya ƙarfin mu, insha Allahu za mu ci gaba da yin wannan. Duk da na wayi gari cikin ƙoshin lafiya, ina ƙoƙari kamun dare mai zan ma al'umma, wanda a ce a wannan rana na samu addu'an mutum kamar 20 ko 50. Wannan shine abin da ke zuciyata.
A yayin ziyarar ne kuma gidauniyar ta ziyarci Sarkin Afaka, Alhaji Muhammad Sani Musa, kuma ya yaba wa shugaban gidauniyar Alhaji Nura Ismail Gwaska, kana kuma ya buƙaci ɗaukacin al'umma, musamman masu da shi, da su rungumi ɗabi'ar taimakawa marasa shi.
Farko muna miƙa godiya ta musamman a madadin al'umma na da ka ga ya dace ka kawo ziyara na farko da kuma tallafi da ka gabatar da ko ka ba da a asibitin Mando, da fatan Allah ya saka da alheri. Wannan abu abun farin ciki ne, kowa ya duba ya ga yanayin da ake ciki, yanayin yadda al'umma suka tsinci kansu, babu abin da suke buƙata face taimako. Wani Allah zai ba shi dukiya, da wuya ka ga Allah ya ba shi daman da zai iya taimako.
Su ma wasu cikin marasa lafiyan da suka amfana da wannan tallafi da gidauniyar ta ba su sun nuna farin cikinsu tare da godiyarsu ga wannan gidauniya.
Gaskiya mun gode mishi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya biya shi da gidan rahama. Ya kyautata mana, mun gode, Allah ya mishi buɗi na alkhairi.
Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. Wannan taimako da ya mana, Allah Ubangiji ya bashi ma mai taimaka, kuma Allah ya bashi abin da yake niyya a zuciyar shi.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Suna na Rabi, da shi da sauƙi. To an gode, Allah saka da alheri.
A ƙarshe ita ma shugabar asibitin Mando da Afaka, Malama Murjanatu Muhammad Rabi'u, ta nuna jin daɗinta tare da yabawa ga wannan ɗan tahaliki.
Na yi farin ciki, na yi murna da zuwanka, kuma ina fata zuwankan zai zama mana abu mai fa'ida, kuma ina fata ba wannan zuwan kaɗai ne ba, za a ci gaba da yi. Tunda duk wanda ya san da kai shi zai zo wurinka, kuma duk wanda ya san da kai ya damu da kai shine zai zo ya ji me kake ciki, ko kuma menene bukatunka, ko kuma menene zai tallafa maka. Kuma ni a kullum muna godiya, muna son irin mutane irin ku, saboda in ba ku damu da jama'an da suke wuri ba, ba za ku shiga ba. Sai za mu samu amma zan so inda yanayi a ɗan taimaka mana da security light shine, sai kuma public toilet, saboda muna 24 hours a nan. Cikin marasa lafiya nan gab da zuwan shi akwai ma'aikata da suke ce min ga wani ya kawo matan shi amma ba kuɗi. To yanzu alhamdulillah.
Malama Murjanatu kenan, shugabar asibitin Mando da Afaka, yayin tallafin da gidauniyar Alhaji Nura Ismail da aka fi sani da Gwaska ta kai wa wasu marasa lafiya don rage musu raɗaɗin rayuwar da ake ciki. To wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da shawartar gwamnatin ƙasar nan da ta duba yiwuwar katange ƙasar don kawo ƙarshen matsalar da ke addabar ƙasar. Ko da yake da na masana irin su Navy Captain Umar Abubakar Bakori mai murabus, shugaban ƙungiyar tsaron sa kan nan ta Vigilante Group of Nigeria BGN, ya ɓulle yana faɗin cewa katange ƙasar ba shine mafita ba, musamman a wannan lokaci da ake ƙoƙarin ganin an haɗe kan al'ummar yankin Afirka.
In ka duba duk kusan borders ɗin namu gaba ɗayan French speaking ne, mu kuma English speaking country. Amma me muna da common language, duk kusan su kamar 'yan arewa ne, ba bambanci. In ka je Cameroon, in ka je Niger, in ka je Chad, In ka je Benin Republic, duka suna makwabtaka da Najeriya, kuma dukkansu, especially neighbor ɗinmu da Niger. In ka duba a da, ban san yanzu ba, a duka French speaking countries ba inda French take da spy da yawa kamar Niger. 'Yan leƙen asirin ƙasa. To amma kuma ba wanda muke da kyakkyawan alaƙa da su ɗan Juma da ɗan Jummai kamar 'yan biyu Hassan da Hussaini. Ana maganar AU, haɗa kan ƙasashen Afirka gaba ɗaya, ko muna maganar boundary. Wanda ba contradiction ba ne? Muna nuna cewa ba mu fahimci ma abin da muke ba kenan. Idan ka je Turai, wallahi zaka shiga, zaka iya zaga duk ƙasashen nan na Turai a rana guda. Na yi haka nan. Kuma ba wanda zai tambaye ka visa ɗinka. Ga jiragen ƙasa nan, ga jiragen ruwa nan, ga tram nan, ga motoci nan, duk na tourist waɗanda suke an san duk wanda suka gani a cikin waɗannan tram ko motoci. In ba rigima kai haɗa ko ba kai rigima da wani a soma neman legal status ɗinka, baka da matsala.
Tsohon jami'in tsaron ya ce kamata ya yi gwamnatin ƙasar nan ta fara yaƙar matsalar da ke addabar cikin ƙasar, musamman na rashin kishin ƙasa da yi wa al'ummar ƙasar katutu in aka yi la'akari da irin albarkatun da ƙasar ke da shi. Kamata ya yi ta ƙara buɗe ƙofofinta na kasuwanci tsakaninta da maƙwabtan ƙasashe.
Hana shigowa ko hana fita ba shine matsalar mu ba. Muna da kasu ba, muna da kayan noma, muna da ƙasar noma, muna da mutane masu noman, muna da buƙatar a shigo a saya. In ka duba tun daga cash crops irin su koko, gyaɗa, auduga, roba da sauransu, wanda kaga ba kayan abinci ba ne. To in ka zo kayan abinci kuma, babu abin da muke da buƙatar mu shigo da shi ƙasar nan. So amma muna da ƙasashe waɗanda yake ba su da wannan albarkacin da suke da buƙata, za su iya zuwa su siya. Muna da mai, ka duba ka gani, a ce yau mai sai mun importing refined petroleum, ko muna da crude, kuma muna da yawa, muna da refinery manya-manya guda huɗu. So mu fa rashin kishin ƙasa ne fa kawai ke damu. Maganan ka kawo boda, kai da kake neman kasuwa, mu kanmu mu ne matsalai. In ka shiga yanzu Ghana, ana kuka da 'yan Najeriya. Ka je South Africa, ana kuka da 'yan Najeriya. So ana kuka da ku ne. Kana maganar wani kan tsare boda, su ba maganar shigowa suke ba, jama'an ka ne ke hita, kuma su ce smuggling kayayyakin nan. So kai ne kamata ka tsaya ka kula da su, su san abin yi. In ka dubi bandit da muke fama da su, yan fa Najeriya ne fa su ke zuwa Libya su je su shigo makamai. Ɗan Najeriya kana haɗa shi da yan daloli kaɗan sai da ƙasan shi. Mu yi ƙoƙari mu samu ma yara abin yi, mu nuna musu, mu cusa musu kishin son ƙasansu. Idan mutum ya ga abin da gwamnati ke mashi, abin da ke benefiting daga wurin gwamnati, wallahi ba zai so a yi mishi kafan ungulu da wani abin ba.
Navy Captain Umar Abubakar Bakori mai murabus kenan, shugaban ƙungiyar tsaron sa-kai na Vigilante Group of Nigeria (VGN), dangane da batun katange ƙasar nan. Sai mai sauraro ya biyo mu a cikin shirinmu na Doka da Oda da ke zuwa a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 7:30 na dare da jin cikakken tattaunawa. Idan shirin ya leƙa can jihar Kano kuwa, kwa ji yadda wata mata da ta ranta kuɗi aka siya wa wata amarya kayan ɗaki ta gamu da gamanta bayan da ta je gidan domin karɓar bashinta, inda wata mata da ƙaninta suka yi mata taron dangi har ma ta kai sun cizge mata hanci. An kuma nemi gutsuran hancin an rasa. Mu bi wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma don jin cikakken wannan labari.
Tun da fari dai an gurfanar da Hassana Usman da kuma Umar Usman a gaban kotun majistare da ke zamanta a Kyam ɗauke takardar tuhumar samar da rauni. Bayan karanto musu sun musanta, kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali, amma bayan zaman sati 2 suka sami beli, kuma aka sanya ranar 19 ga watan 8 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Asali dai Rahama Ayuba Rijiyar Lemo ita ce ta yi ƙara Hassana da Umar, inda ta ce ta je gidan karɓar kuɗin da ta ranta mata, wato naira 650,000, wanda ta yi bikin 'yarta, amma sai ake zargin sun lakaɗa mata duka, har ake zargin Umar ya cirewa Rahama rabin hancinta.
Wannan fashi ake kira da haɗari ba sai a mota ba. To da wannan kuma bari mu tsallaka ƙasar Indonesia, inda aka yi wa wani mutum Papa Lolo samfarin ƙawajo bayan da ya auri mata, amma kwanaki 12 da yin auren ya gano cewar ashe amaryar tasa namiji ne. Wakilin Abba Isa Muhammad na da ci gaban wannan labari.
Tun da fari dai AK ya haɗu da sahibar tasa mai suna Adinda Kanzi lokacin da yake gararan ba a shafin sada zumunta tun a shekarar 2023, kuma hoton da gardin ya saka a shafinsa ya ɗauki hankalin AK. Nan take ya faɗa soyayya tare da sanar da magabatansa domin dai su tsoma baki ya angwance da wannan sahiba tasa gudun kutse irin na let kwama. Sai dai tun bayan ɗaura auren ne amarya ta shiga sinke-sinke tare da kaucewa yin tozali da abokan ango ko danginsa. Jaridar South China Morning Post ta rawaito cewa amarya Adandi ta sanya hijabi ne mai lulluɓe fuska baki ɗaya domin dai kada AK ya gano bigi bagiran da aka yi masa. Rahotanni da sun bayyana cewar tun a shekarar 2020 wannan katon gardi ya fara shiga irin ta mata tare da lankwashe muryarsa zuwa ta budurwa mai zazzakan murya. A cewar rahoton binciken 'yan sanda a ƙasar, Adinda, wanda asalin sunansa shine Ash, ya amsa cewar ya yaudari AK ne da nufin sace dukiyarsa. Yanzu haka kuma tuni 'yan sandan suka gurfanar da shi a gaban kotu bisa tuhumar damfara da yunkurin aikata cuta, laifin da idan ya tabbata zai shafe shekaru 4 a gidan gyaran hali. Lamarin dai ya girgiza jama'a a kafafen sada zumunta, inda da dama ke bayyana alhininsu da tausayawa AK.
To lallai fa, dama dai masu iya magana na faɗin cewa idan har gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to sai ka shafa wa naka ruwa. Fatan masu amare za su sake yin duba don tabbatar da abin da suka aura. Duka-duka kuma da haka shirin Inda Ranka na wannan rana ya zo ƙarshe, a madadin abokan aiki da suka taimaka shirin ya kammali ya zo gare ku. Ɗalibai masu sanin makamar aiki sun ba da tasu gudunmawar. Babangida Aliyu Abdullahi shine shugaban sashen al'amuran yau da kullum. Duk a madadinsu, naku Haruna Ibrahim Idris da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu zama lafiya.